Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu rikai sun zo da. Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu rikai sun zo don su karɓa. Sirkan zamani.
Sarƙa, abin da ya sa na kira ku nan, aiki na zo in ba ku. Kuna ji?
Na jin ka.
In mutum tsohon mara kunya ne, in shi tsohon alakunkwan ne, to akwai yaron alakunkwan.
Wannan gaskiya ne.
Kuma na iso. Hausawa suka ce na iso tana maganin na daɗe.
Gaskiya ne.
To, akan Mato da Jatau, wa'ina tsofaffin alakunkwan ɗin nan. Kuna ji abin da nake so da ku? Ku ji. Ku je wajen babban limami, ku gaya masa abin da yake faruwa. In ya san da maganan nan, ku ƙara jaddada masa. In ma bai san da maganan nan ba, ku gaya masa. In ya nuna bai san komai ba ko kuma bai zai ɗau mataki ba, duk abin da kuka za ku yi musu, ku yi musu. Wannan mutane sun takura mini, sun dame mu, sun buwaye mu. Kun san da yadda muke zaune a nan garin.
Wannan haka yake.
Ku can jeji ma kuke hurɗoɗinku, ba ku damu da kowa ba. To amma su sun dawo sun nuna sun fi kowa fitsaranci.
Ai su suke yi ake cewa mu ne.
To zoman bana maganin keran bana maganin zoman bana.
Gaskiya ne wannan.
To ku san dai yadda za ku yi. Ku ɗauki wani mataki a kansu.
Ranka ya daɗe, duk mun ji bayananka. Mu za mu yi ma ƙoƙari a kai. Sai inda ƙarfin mu ya ƙare, wannan aikin mu ne, mu mun san me za mu yi a kai.
Abin da nake so kenan, kuma kada dan Allah duk ku yi gangami. In za ku je ku far musu, in bai ɗauki mataki ba babban limami, ku je da daddare, yadda babu wanda zai sani. Ni kuma a mazaunina na ƙasata, doka tawa ƙasata, sai yadda na zartar da hukunci.
Gaskiya ne wannan.
Zan iya cewa ma a cikinsu wani ne kai kansu. Kun ji dai abin da nake so, kuma in Allah da kuna gama wannan aiki, zan zo in same ku tukuici mai tsoka zan ba ku.
Duk abin da kake so za a yi maka.
Ni daɗi na da nake jin aikin ku, kun riƙe ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Wannan gaskiya ne.
Ranka ya daɗe. Ka kawo kuka gidan mutuwa. Ina so in tabbatar maka da cewa tun da ya kawo kokenka gaban sarƙa, magana ta ƙare. Zai maka magani fiye da yadda tunanin ka yake. Sarƙa ya gama ma, kuma ya riga ya wuce.
Allah buɗa dai. Eh, kyau kyau. Kun bi Allah, kun bi iyaye. Eh, kun bi Allah, kun bi iyaye. Dole ku haye tsiya, dole ku haye tsiya ta ku. Eh, kun riƙe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu wanda zai ga bayan ku. Haba, wannan ai shi kenan. Billahi lazi. Ku yi maganin su. Haba. Na gode.
Alhamdulillah. Amma babu wanda ya gan mu. Yawwa. Shikenan, amma sun buwaye mutane.
Ka san me?
Wallahi.
Al'adar garin nan naku yana burge ni da yanayin garin nan.
Wallahi ya dama mu ka san nan yankin muna da al'adu.
Ka san tun da na zo hutu a garin nan na makaranta nake jin daɗin zama garin nan saboda yanayin al'adunku da kuma yadda kuke hulɗoɗinku.
Wallahi musamman ka zauna da mutane za ka kowa al'amuransa, ba ruwan sa ido, ba ruwanka da wancan da wancan.
Wallahi.
Wallahi shi yasa mu muke zaune lafiya.
Gaskiya ne. Ka ga jiya da muka je wurin kallon kokowar nan ko?
Wallahi Allah.
Abun ba ƙaramin burge ne ba.
Wallahi ya to ya kaga yanda ake al'amura.
Na ga al'adun ƙauye.
Wallahi Allah al'adun ƙauye dan ma ba mu je da kai dandali ba rana.
Haba.
Da ka ga wasanni kala kala, 'yan mata ga sunan ana ta wasanni ana ta hada hada.
Kai. Ai ko zan je.
Ka bari kawai mu shirya mu je.
Insha Allah. Wallahi.
Ko an jima sai mu iya zuwa mu leƙa mu ga kala ga ana ta wasa, 'yan mata da a dandali ana ta wasa.
Babu damuwa abokina. Gaskiya ne.
Wallahi kawai ai zaman ƙauye akwai daɗi.
Ai shi yasa ƙauye yake burge ni. Ina son zaman ƙauye saboda
Duk wanda ka je yana zagin ƙauye to dama asalinsa ɗan ƙauyen ne.
gaskiya ne.
Ya dawo birni zai waye ya dinga zagin ƙauye.
Gaskiya ne.
To shine.
Gashi ba hayaniya ba wani cinkoso.
Wallahi mu ba ruwanmu da me kowa al'amuransa yake, ba ruwan sa ido, ba ma matsalar sa ido ba mu da ita.
Ƙwarai. Gaskiya ne abokina.
Wallahi.
Gaskiya ka ga jiya da muka je wurin wasan kokawa nan kai abun ya burge ni sosai.
Wallahi. Wallahi.
Saboda gaskiya abun ni ba na ganin irin wannan abubuwa.
A mu ai da mun nan mun saba da irin
Ha. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
wannan al'adun gargajiya.
Ha, wa malam, ya gari al'amura. Ku ne a zanen kuke dan tattauna?
Lafiya lau.
Wallahi mu ne wallahi.
Ka hira ta yi kyau ba.
Wallahi.
Ka Allah haka ne. Ai na san ne na kaga zara zaka ga wata. Ai duk inda kuke na san kuna tare.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi muna tare.
Gaskiya ne.
Wato ka gane ko?
Eh.
A yadda nake ƙaunar ku a zuciyata, akwai wani abu da na yi tunani. Wato jahilci masifa ne.
A jahilci babban masifa.
Ni gaskiya magana ta gaskiya ina so in ba ku shawara. Rayuwar ka san rayuwar da nake tuna rayuwar Mato da Jatau.
Su waɗannan waye bai san ba su da
Tab.
To shine nake tunanin nake ba ku shawara, wallahi ku dawo makaranta ko yaƙi da jahilci ne.
ilimi ba.
Ai ni zan baka labarin su.
Sun addabe mu a garin nan. Kai ai
Ni zan baka labarin jahilai ne cikakku.
Mu na gaske ma kuwa.
ba su da ilimi daidai na sisin kwabo.
Yau ni da naje neman ƴarsa ya ɗauki taɓarya ya doke ni da ita.
Kai taɓarya?
Taɓarya.
Ai ka ji jahilci.
Ai wallahi to me san naka ai shine naka.
Mutumin da ya ce yana son ƴarka. Mato fa mugun jahili ne fa.
Wallahi. To dan Allah duk mai san naka ai shine masoyanka.
To ita ma su ƴaƴan ma kansu da ake haifa su ne abin tausayi.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Su ƴaƴan kansu da ake haifa su ne abin tausayi. To shi yasa kullum ake mana manzo Allah ke mana wasici da jahilci masifa ne.
Rashin ilimin kenan. Wallahi jahilci masifa, babban masifa.
Mutumin da ya zo yake son ƴarka ina wannan. To shi yasa Mato da Jatau rayuwarsu rahin ilimi ya kai Mato da Jatau. Allah karɓa mu da rahin ilimi.
Amin amin mun gode. Kar ka damu.
Godiya nake a tahi lafiya, ni nan zan tafi makaranta.
Insha Allah. Kar ka damu. Allah ya.
Oho akan tudu. Na ga da na ga ya san albarkacin mugun kiɗi ne ina yi ban bari ba. Da tunani da kalangu ba ni ƙauna.
Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji.
Kai, kai,
Wannan masifa, wannan jaraba haka. Saboda Allah da Annabi. To, ni zan fita sana'a.
Ya ya ya. Za a fita?
Amma ni dai gaskiya wannan abu yana damuna, yana ci min tuwo a ƙwarya.
Me kenan?
Wannan tsohon kwashe kwaram ɗin da ka zo ka tattaro ka kawo mana cikin wannan gida, to billahi lazi da sake. A neman masa wajen zama bai ga gun zama ba wallahi. Mutum ba shi da aiki, eh, daga kiɗan barayi sai kiɗan yan gwagwaro aikin kenan, eh.
Kai za ka ji in gaya maka wannan su ne mutunci na. Kaf duniya ba ni da wani mutunci da ya wuce irin wa'annan. Ni a duniya in dai Aris na Togo ne. Wannan ni dama a rayuwa ta addu'a nake izo. To ni na fi yan uwa na mai. Ni yanzu wannan ya fi yan uwa na fi su komai a rayuwata. Saboda na ɗauke shi mutum, na ɗauke shi wanne ya san daraja ta, isan mutunci na. A to Allah tuba banda abin ka ba irin wannan tsohon ai zan fi yan daudu.
To billahi lazi dai a san ta ɗaura a ƙaguwa zani. Wannan tsohon ai waje da shi.
Ina?
Waje road wallahi.
Wai Aris ɗin na Togo?
Ko na Burkina Faso ne ba na Togo ba.
To billahi allazi la ilaha illa wannan zama daram, wannan zama daram a nan gidan.
Hali bakin yau san alkunya.
Don wallahi tallahi ko mutuwa zan yi na rubuta ar na Togo a sa a cikin gado na. In na mutu a gado na.
Saboda na ɗauke shi mutum, na ɗauke shi wannan. Kai wallahi auren nan ma yanzu dai an ƙara zuwa neman auren ƴata, shi ne zai shiga gaba, shi zai zama wali.
Wato mu kuma mu ba mutane ba ne.
To Allah na tuba, uwa da zane, uba da zane, banda abinka ai ba irin wannan rayuwa ake ba. Ko ba haka ba ne? Kai dai ka je gun kasuwancinka.
Ta kai har ta huda.
Ni dai na gaya maka, in ba haka ba ni ma zan haɗa babba da ƙaramin kusan ta kwatanci. Ni dai na gaya maka.
Da ƙwaya bi. Ni ko da in kori arin alƙuran wanda duk ɗan daurin gidan na sauta. A'a. Kana mutum yake caza min kai ma lokaci guda ma firgita ni. Ni arin ai ni da hiba wani kuma abin na yi. Babu wani wannan zama daram in gaya ma gaskiya. Da ajo da komai a cikin yanzu kwanansa 5 yanzu a gidan nan zan ma ajo. Wallahi ne ma ajo saboda jin daɗin zama.
Zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani.
Ke, wace ce ke har ina tsaye da ke ko ina ƙoƙarin in nufasantar da ke in ce waye ne, kin tsaya kina wani sauri.
To waye kai?
Baki san waye ni ba a garin nan? Katan wancan kaiya yarinya, ni ne wanda ake kira Malam Mato tsohon Legas, wanda kowa ya san waye ni a garin nan, da babba da yaro da mai gari da kowa, ko aka haifi mutum ya sani. Kina ji yarinya? Saboda haka ina son ki.
Ni? Ni za ka so? Ni na fi ƙarfinka.
Iye, ni ɗan iska ne, ni na ɗan iska ni? Ni za ki kalla ki ce ɗan iska ne ni? Abin da yasa ni ne ɗan iska, ke yarinya za ki ji in gaya miki. Abin alfahari ne, abin dubawa ne a madubi, abin alfahari ne a garin nan a ce ga Mato ina son ki. Kuma matan nan da kika ji ana ga in aka fara soyayya da ke a TV za a haska ki. A ce wannan budurwar Mato ce, wannan ita ce Mato ike ƙauna, wannan ita ce gwamna da kansa zai iya baki kyauta. Ni da kika gani nan yarinya, mutanen garuruwa daban so na suke. Irin su Nijar, Chadi, Kamaru, abin da kowace ce take Mato ba ni lambar ka. Kullum I love you Mato, kullum I love you Mato. So dan haka yarinya ki tsaya ki kwarfa arziki yadda ya kamata. Ehe, na yi ko?
Sai ka je ka nemi wata ba ni ba, ni na fi ƙarfinka.
Iye? Iye? Dole yarinya ko kin ki ko kin so sai kin so ni ko kuma in ja mu. Ina cikin bala'i, ina cikin masifa. Ehe.
Kai, kaga Mato wanda kuka gagari turan yamma, kaga Mato, kaga jiya, kaga yau. Kai, kaga Mato, kaga yau, kaga jiya, gobe ma kuna so ganta. Kaga wanda ya gagari turan yamma, kaga wanda ya gagari turan yamma.
Yaro ina kake ne?
Wallahi a nan bayan layi nake.
To abin da nake so da kai, da wani abu gurinka, saboda ni yanzu abin da nake so irin wannan kirarin da kai mun har na ga ya cancanta in haɗa zuri'a ni da kai, ka zo wajen ƴata. Allah wallahi.
Ni ma ɗin dai to wallahi ba labari ne.
Kawai ka zo gidana.
Bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar
Kana ji yanayin kirarin da kai mun, kawai ka zo wajen ƴata, na baka ita har abada.
Allah?
Allah wallahi.
Sirkan zamani murja ne.
Ke ce haka? Ya na ga ƙafofinki kamar kin sa safa.
Mu fa duk mutanen garin nan ki gane cewar nan local area kika zo.
Kowa yayi Ba yarinya ta mutu ba, to tara ta yi a wuyansa.
Mu ba zai yiwu mu zuba idanu a ci mutuncin yarinya har a kashe ta, kawai mu dawo mu zo mu zauna mu ce ba za mu ɗau hukunci ba. Dole mu mataki na shari'a.
Rape keep occurring and reoccurring and reoccurring in our society. Case na rape ko a birni ko a ƙauye, yanda mutane suke ganin shi, it's more than that, ba haka yake ba.
In ba ɗora mata talla ba, me za mu ci? Ba mu abinci yake ba, ba mu yake ba, dole ɗora mata talla, ta nan za mu samu hanyar da za mu dinga ci muna sha a gidan.
What? Talla?
Saboda kina ɗora mata talla shine asararki. Ki dinga zuwa ki neman abinci ina ci kamar ina cin kashin shanu. Ba gara ma tattara ina ina ba in koma gurin yar kabila.
Daga an magana sai ku ce matan Hausa, kuma zama dankali sha kushe, ana cin mu ana kushe mu.
Ku me yasa ba ku yin shigar da za mu so ku? Kawai mace sai ta to gandan gandan, ba tarerayen miji, ba shagwaba, ba komai, duk ba haka kuke ba.
Wato ke munafuka ko? Kin zo garin mutane kina ƙwace mana mazajen magarin nan ko?
What? How on earth?
Sunan zan faɗa miki, ki fita a sabgan wannan mutumin. Ki fita a sabgansa, ba mutumin kirki ba ne. Yana da wata mugun manufa a cikin zuciyarsa a kanki.
Ƙaunarki da soyayyarki da tafi kakatutu a zuciya.
Ka same ta direct kai magana da ita.
Yawwa. Direct din hanyar gidansu ne ko kuma a'a kuɗi ne?
Wallahi wannan kina buɗe zanda ɗinki ko flash ya ɗinki, wallahi waƙoƙi zai ta turo miki da bidiyoyi. Ɗan iska ne.
Gaskiya fa abin da ake a garin nan fa akwai sakacin malam liman a ciki.
Wanda ba komai ba ne illa sharrin magabta. Alamu sun nuna makiya za su ci nasara a kaina.
Da na ga fuskarka, sai na tuna fatanya da ne noma bara.
Allah malam.
Alquran.
How if you forget your sign, your sign is the ordinary ciwo like Bahaushe. Revolution, tattaruwan mutane da haɗuwa da zanga-zanga a je a tayi hankali. Ina ɗaya daga cikin wannan aka sa hannu aka fara a Najeriya.
Ina da damar da zan iya sa a ɗaure min kai a yanzu.
Ka ce lokacin shan jini yayi. Dama na daɗe ban sha jini ba.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki ba ne, ba daidai suke ba.